A cikin takaitaccen lokaci, wani sako ne muka so mu zo mu isar. Dazu ne nake kwance na bude Facebook, sai na ga wannan yara na Bauchi, yaran tariku daga cikin waɗannan da ake ce musu Three Idiots, domin banda bata addini da sa mutane rudani ba abin da suka sa gaba. Waton shine Junaidu Bauchi, waton wannan yaro dan Bauchi wanda da sunan sufanci suna nan suna lalata wa mutane, suna sata wa mutane addininsu. To mu kuma mun doki alkawari duk lokacin da muka ga mutum ya kawo abin da bai da dalili a cikin Alkurani da hadisi, kuma ya ce a riƙe shi a matsayin addini, mu muka ce dole shi mu yi magana kai. Yauwa, indai Allah ya ba mu sarari kuma ya sa mun ji, musamman kuma akwai lokaci. To dazu na ga wani bidiyo na shi Junaidun Bauchi, ya sa kaya bulu-bulu aka da riga da fulan shi duka dai ya sa su bulu-bulu. To inda yake cewa da rantsuwa yake cewa ya rantse da Allah, wallahi tallahi billahi da dai sauran rantsuwa dai, waɗannan arufa dai da ake rantsuwa da su, waɗannan jumloli da ake doka a yi rantsuwa, ya ta rantsuwa yana cewa Sheikh Tijjani ta bakinsu ya ce radiyallahu anhu ya ga manzon Allah yaqzatan, waton fili-fili, lama naman, waton ba tare da ciki ba cikin kwana ba. To shine muka zo muka zana topic za mu yi magana kai. To da farko muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa kan dukkan sharuka kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta sama da kasa da gaskiya face shi Allah madaukakin sarki shi kare. Kamar kuma yadda muka shaida muka tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne kuma manzon shi ne. Allah ne ya aiko shi da wannan addinin nan na gaskiya domin ya zo ya bayyana da shi akan dukkan addinai baki ɗaya. Walau karihal kafirun walau karihal mushrikun, ko da kuwa da su kafurai da mushrikai sun ki. To abin da ke nan shine kamar kan da muka tun introduction wannan topic. Cewa manzon Shehu Tijjani ya gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili da ido kuru-kuru kuma kana rantsuwa. To wanga ya gwada aka ce ba ku san addini ba. Mutane shi su ta mamaki, musamman suka ga kuna jawo aya, domin shi ku jawo aya ku fassara shi ba kan da maluman addini suka fassara ba, ku kawo hadisi ku ajiye shi inda ba inda maluman hadisi suka ajiye hadisi ba. To cewanka da rantsuwanka a matsayinka na mumini musulmi, ya kamata duk abin da zaka faɗi alkai rantsuwa ka ya zama kamar kana da hujja ne, in dai ka ce addini ne. Kuma ya zama da kana aiki da wannan nan inda Allah ya ce idan kuka samu wani saɓani farudduhu ila Allah wa rasulihi, kuma ya shi zuwa ga Allah da manzon shi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kuna masu imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. To tunda kayi rantsuwa, to muna son ka kawo muna dalili, tunda mu almajirai ne ko mabiya ne ko masu sauraron malumman sunna ne, kuma mu taliban sunna ne, talibai ne na shari'ar musulunci. To mu mun san me ake fadiwa hujja a addinance, mu mun san duk abin da muke bi shine akan shari'a. To in dai kai magana ka kace ba addini ba ne, kuma kace ba sunna ba ne, ba ruwan mu. Amma lokacin da kace addini ne, to kana buƙata ka kawo muna dalili. To yanzu Junaidu Bauchi, muna neman ka kawo muna dalili. In ba ka shehu ma mu ce wallahi tallahi karya kake yi, maganan da ka faɗi shehu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiri da muzu, karya kake yi, saboda ba ka kawo muna dalili ba. Allah kuma a cikin Alkurani mai girma ya ce muna kul hatu burhanakum. Allah ya ce atu, ku zo ku kawo burhanakum, abin haskakawanku, ku kawo muna hujja in kuntum sadiki, in kun kasance kuna masu gaskiya ko in kun kasance kuna da gaskiya. To yanzu abin da yake kanmu gare ka shine ka kawo muna dalili na cewa lalle Sheikh Ahmad Tijani ya ga manzon Allah kiri da muzu. Ka kawo muna aya, in baka samu ba ka kawo muna hadisi, domin adillatul ahkam kenan guda biyun ga muna son ka kawo muna. Ka kawo muna hadisi ingantacce inda manzon Allah ya ce ana gani na yaqzatan lama naman, domin shehunka ya faɗi dole ni sheku kun kare wani abu, sufancinku da karyanku da tarikunku, ko da kuwa da ku saba da wani abu, tafarkin sauran muminai ne. To wangan ba shine addini ba, kuma wangan ba shine ilimi ba. Saboda shi da yake kun samu social media yanzu, kowa ya kawo rudani shi zai samu masu bin shi. Shi kaga wasu sun zauna sun ce, jiya wani ke cewa dan wanka ba jahili a Abul Fati, wani ke cewa ai dun Afirka gaba ɗaya shi bai ga malamin da ya kai shi ba. Ka gani, wanda bai san addini ba a cikin aka bani shi kaga wani shi ma ya zo ya ce to ai yan Qur'ani ma ai su ma addini suke karantarwa, bal ma wanda bai sauraron maluman sunna, bai karatu, bai da ilimi, shi to suna da hujja, bal ma sun ma fi kowa hujja. Musamman in mai shin nan mai zafin gaba da wani abu da Ahlus Sunna wal Jama'a ne, yana gani su wani ne da su zo su fabe su. To cewanka Junaidu Bauchi, Sheikh Ahmad Tijani ya ga manzon Allah kiri da muzu kaman ido da ido aka, to wallahi muna bukatan dalili. In ba kaushe mu ce karya kake yi. Ka kawo muna dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo muna hujja, ka kawo muna daga hadisi ko kuwa daga Qur'ani mai girma wanda zai zama dalili kenan, she mu riƙe shi ya zama matsayin addini. In ba ka ba karya kake yi. Ka kawo muna aya ko hadisi. Idan baka da aya ko hadisi, to guji tsoron Allah madaukakin sarki. Ku sani addinin musulunci yana gaban tarikanku, yana saman tarikanku ne. So da shi mu ba za mu cale ku rusa muna addini ba. Junaid Bauchi, muna neman ka kawo muna hujja, muna neman ka kawo muna dalili na cewa lalle ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili da ido yana yiwuwa. Muna son dalili. Ku ji tsoron Allah, kun batar da jahilai, kuna sa ma mutane masu kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, da yake ba su da ilimi, ba san kan da ake kaunan ba, masu kiran su su zo su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai, sai kaga sun zama abokannin gaban su. Gashi kun cika muna gari da jahilai da mahaukatai, soyayya irin na hauka na karya, ba biyayya, sai dai wakoki na bege da tasuniya da sharri da karya. So da shi Junaidun Bauchi da ire-irenka daga cikin yan tarikun sufaye masu cewa ana ganin manzon Allah, algashi yanzu lokacin mun ga wanga ta ce ta gane shi ya zo sun ci wake, wanga ta ce ya zo kan gadonta, wanga ta ce aka. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku tsaya kan tafarkin sunna. So al yau dai muna neman dalili. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin shi bayan wafatin shi, bayan da ya bar duniya, bayan rasuwan shi, da matan shi da abokannin shi da sauran sabon shi su ya kamata su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fili ya kazata lama naman. Saboda shi duk wanda ya faɗi karya yake yi. Mu muna neman dalili, na taju dalil, wallahi muna neman dalili. To amma Alkurani yayi gaskiya mana, ya ce wa kazalika nufassilu alayat wa litastabina sabilul mujrimin. Yace kamar aka ne muke bayyana ayoyinmu daki daki, filla filla, mu ajiye shi saboda anyan masu barna ya bayyana a gani karara. So da shanyan kuna barna yana fitowa. Alma waɗanda ba su da karatu sun zo su fara ganewa. A yanzu dai aliyawa akwai masu zafin kishi da zafin adawa, to amma daga baya da zuwa fahimci insha Allah bi iznillahi ta'ala. To akwai ababa da ya faru na murna da na bakin ciki ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasa da shekara ɗaya, bal ma kasa da watanni. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gamu da wani sahabi, kuma suna zuwa cikin masallacin shi su yi sallah inda aka bisa shi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taba cewa gashi ya zo ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido kuma ya bashi sako, alma ya kawo ma sauran sahabbai. Babu wanda ya taba yakan, saboda sun san ba addini ba ne kuma ba abin da zai yiwu ba ne. To sai dai wurin ku ake samu.
To tunda a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba samu ba, to wani ba zai zo da bayan shekara 1000 ya ce muna ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan la manaman ba, kuma mu yadda ba, karya ne. In kuma kana da hujja ka kawo. Duk wani malamin da ke da hujja muna jiran shi. To amma kuka samu yan wayan ku jahilai, za ku yi tasuniya, ku yi sharri, ku yi kuwa. Amma wallahi mu a taliban sunna, mabiyan sunna, masu sauraron maluman sunna, a mu yi muku yawa. Saboda shi mu muna kan social media, ba bayan an yi aka sha jana bi da wadanda kuka yi kusa da su ko iyayen mu a ce eh kaga wani nan yana zafi, wani wani ne bai kamata ya taraddi ba, ka gani ai yanzu gani aka ya fara a kai sama da shekara 4 kenan muna nan muna tattabawa kan Facebook, kuma muna yin raddi ga waɗanda ake duban su jahilai, malamai kuma jahilai ne, ba su san addini ba, irin dai su dai masu cewa salatu Ibrahimiyya, salatul fati ya fi shi da saura. Muna ce musu wangan ga guba ni, kafurci ni. Saboda shi mu dalili muke bida. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsu gaba ɗaya ba wanda ya taba kuskura ya ce ya ga manzon Allah fili fili, aka cikin tabi'a, aka ma waɗanda suka biyo tabi'u tabi'ina, ba wanda ya taba cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zata lama naman fashe shekhananku. So da shi karya ne. Rantsuwan da kai kace wallahi tallahi billahi wani ne ya gane shi, muna neman dalili, ka kawo muna hujja. In baka da hujja, zancen banza kai irin na wani abu, zance ni irin na mahaukatai, babu dalili, ba shi a Alkurani, ba shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma ala shari'atin mu muke, muna kan shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To manzon Allah ya kawo mu, aka ce mu karɓi. To wanda kake faɗin ga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba. Bal shehun ka na tarikan kan bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1150 aka haife shi ma ya zo duniya, kafin ya girma ya yi ilimi, ya koyi larabci, ya koya, ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. How many years more? To waɗanda suke rayuwa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabai kenan radiyallahu anhu, su ababa ya faru na bakin ciki da ya kamata manzon Allah sallallahu kai, ababa ya faru wanda dai affect addini ko ake ga kamar yayi mana addini nauyi, saɓani tsakanin sabai, manzo Allah bai fito ya zo ya gaya masabi a wani wani ga wanga ke da gaskiya shikenan ba. She ya zo ƙarshe wanda aka haifi 1150 years, shi manzo Allah ya bullo ya zo ya bashi sako, ya bashi kaza, ya bashi girma, ya bashi masayi, ya bashi wani addini, ya ce ya kawo ya kawo ya kara ma al'umma. Kuna ta ma ba da masu hankali ake yi ba. Muka yi aka kuma sha a ce mu an ce muna zafi, wallahi mun yi mu dai irin wanga dawa tun da ba cin mutunci ba, ba wanda ya isa ya bar mu bari. Wallahi duk wanda ya yi ma addini karya ko sharri, wallahi shi mun zo mun bashi jawabi. Saboda shi Junaidu Bauchi, ka kawo muna dalili. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda suka ce sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin shi. Ga ababen da ya faru, ko ba haka nan ba, na Siffin da Jamal, dukkan ga ya faru, ababa ne wanda abu ne mai nauyi akan addini. Sabai mutanen kirki sun shiga bacin rai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ya ga wani ba, ya mishi bayani ba. An samu dan saɓani tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyida Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ya zata lama nama ya zo yayi bayani ba. She kawai she zo ya ga shehunka, kuma ku doki kuna yawo duniya, ana yanka muku plane ticket, kuna yawon batar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna dora su akan son zuciyan wani da sunan ku kuna karantar da addini. Saboda shi Junaidu Bauchi, hujja zaka kawo, ba rantsuwa da ka kai muna ba. Ka kawo muna inda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gane shi yakzatan bayan mutuwan shi. Muna neman dalili, ka kawo muna wurin. Muna neman dalili, ba rantsuwa za ku yi kai muna ba. Wanda aka ce mu yi ma makauniyan biyayya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban da shi ba wanda mu da mu yi ma makauniyan biyayya. She mai shi ya zo da hujja. Idan ka faɗi hujja, she mu ce nan gan ka dace da Alkurani da hadisi, dole mu bi ka. Amma ka faɗi son zuciyanka, wallahi ba mu ba ka. Junaidu, ka kusan da aka so muna nan muna ganin ku.
Yanzu dai ba mu da lokaci ƙwarai, amma duk lokacin da muke kiftawa kan social media muka ga kun wani jahilci da karya, shi mun zo mun ga ma mutane karya. Saboda shi zancen ka cewa shehunku na tarikanku wanda ya kafa tarikanku ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fili fili kiri da muzu, karya kake yi, karya kake yi. Kuma rantsuwan da kai karya kake yi. Kuma ka koma ka ce yana yiwuwa ma a dalili kenan, ka ce sannan kuma a babin karama yana yiwuwa, shi ka kawo muna ai dai komin waliyantakan shehun ku dai da sauran shehanan waɗannan tarikun sufaye na karya, ba dai wanda ya kai Sayyidina Abubakar ko wanda ya kai Sayyidina Umar ko Usman ko Aliyu ko Tal'a ko Zubair ko Aisha ko Hafsa ko Abdurrahman bin Auf ko Sa'ad ibn Abi Waqqas to ko Zubair, ba wanda ya kai su ko. To tunda ba wanda ya kai su, in dai karama ne, to ya kamata mu gane shi kan sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin su suka san manzon Allah, in suka gan shi za su gane shi. To kai kuma wani aljanni ma ya zo maka, ya za ka yi ka gane? Karyan banza. Sannan kuma kafin, saboda rashin lokaci da ya kamata mu jira, da yake baka karanto hadisi ba, to amma mun san sharrin da kuke ma jahilai. Hadisin da kuke doka ku kafa hujja ku ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai duk wanda ya gane ni fil manam fa sayarani fil yaqza da kaza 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 fil yaqza. To karya kuke yi, saboda ni malumman da su suka ruwaito wannan hadisin suka kawo shi cikin littafafai mutakaitu kan Bukhari da Muslim, da waɗanda suka yi sharhi irin shi Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Nawawi, ai su da suka zo irin waɗanda suka abin gan littafin, zana littafin, da waɗanda suka yi sharhin littafin, su da suka zo ba su buɗe babi suka ce babun marra'a nabi sallallahu alaihi wasallam fil yaqza ba, fil yaqza ba su fada haka nan ba, ba su ce haka nan ko su ce marra'a nabi sallallahu alaihi wasallam yaqzatan, ba su buɗe babin haka nan ba. Saboda mi? Su sun san ma ba abu ne mai yiwuwa ba. So da shi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yayi bayani, yayi bayani, ya ce haba masu ma cewa ma ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce abu ne wanda zai wuya mana, hankali ma bai doka, saboda a sunnan Allah ma ba ya haka ba. Idan ka ce ai kaza kaza, sha ce maka shari'an ka kenan, ai wani ya mutu aka roci kaza aka buga shi, to shi wangan ga ya ce muna ya gane shi ne. Idan ka ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tayi annabawa ya gane su, she mu ce to na aka yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khususiya ne irin nashi, kuma a rayuwar duniyan gani. To saboda shi khususiya ne irin nashi aka tayi annabawa yanwan shi, domin shi ne shugaban su sallallahu alaihi wasallam.